5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Matsalolin tsaro na ci gaba da ta'azzara a Najeriya daidai lokacin da sabuwar gwamnati ke cika shekara guda da hawa mulki. Wasu bayanai na nuna yadda akalla mutane 60 ke mutuwa kowace rana saboda tsananin zafi a Kamaru. Ƙasashen Turai uku sun tabbatar da kasancewar Falasɗinu ƙasa mai cikakken 'yanci, cike da sa ran samun ƙarin ƙasashen da za su amince da 'yancin yankin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Samar da tsaro da wanzar da zaman lafiya na daga cikin ginshiƙan ci gaban kowace al'umma. Musamman al'ummar Najeriya, ƙasar da ta yi fama da matsalolin tsaro tsawon shekaru, kama daga Boko Haram zuwa 'yan bindiga. Daidai lokacin da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ke cika shekara guda da kafuwa, abokin aiki Abdulkadir Haladu Kiyawa ya yi duba kan ci gaba ko kuma akasin haka da aka samu a ɓangaren tsaro, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
An shafe tsawon lokaci a Najeriya ana fama da matsalolin tsaro, musamman a yankin arewacin ƙasar. Matsalar sace-sacen mutane da kaiwa hare-hare ya yi kamari a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya, musamman a ƙarƙashin mulkin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. To kowane hali tsaro ke ciki a ƙarƙashin mulkin Tinubu? Ga abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa.
Ta ƙasar Borno, gaskiya a cikin gari dai alhamdulillah, gaskiya muna nan dai muna zone lamin lafiya. Garin kuma irin ƙauye-ƙauyen nan ka duba kuma mafi yawanci ƙauyuka gaskiya suna cikin tashin hankali zan ce.
Cikin garinmu ba mu isa mu yi tsugum mu kwanta mu yi bacci, kullum sai dai mu je bayan gari mu ɓuya idan dare ya yi.
Musamman ma nan cikin garin Maiduguri da nake magana da kai a halin yanzu, ma iya cewa alhamdulillahi, kamar abin da ya faru yanayi na tsaro.
Kanal Abubakar Sadiq Hadeja mai ritaya, masanin tsaro ne a Najeriya. Ya yi mana ƙarin bayani game da yadda suke kallon lamarin ta fuskar masana.
Hali tsaro ke ciki ƙarƙashin wannan shugabanci na shugaba Ahmad Bola Tinubu. An samu mutane wanda ba sa son ci gaba ko kuma saboda wani abin da suke samu za ga an ciko da wato garkuwa da mutane, an hana manomanmu a bi su gonakansu, ana kashe su. To wannan shine gaskiya samun taɓarɓarewar tsaro a wannan zamani.
Duk da ikirarin ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke cewa tana yi don kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin ƙasar, har yanzu ana samun rahotannin kaiwa hare-hare da satar mutane, musamman a yankin arewaci.
To an gaishe da Abdulkadir. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da ƙudurin da ke neman dawo da tsohon, wato tsohon taken ƙasar da ake kira Nigeria We Healthy, matakin da ke nuna cewa ƙudurin kawo yanzu ya tsallake karatu na biyu a zauren, bayan tun farko majalisar wakilai ta amince da shi a Alhamis ɗin makon jiya. Bayanai na nuna cewa yanzu haka wannan ƙuduri na buƙatar sa hannun shugaba Bola Ahmad Tinubu ne kaɗai gabanin zama doka a ƙasar mafi yawan jama'a a Afirka. Hukumomin jihar Neja da ke Najeriya sun rufe kasuwar Madalla wadda ke ci mako-mako saboda irin matsalar da take haifarwa matafiya a kan babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai wannan kasuwa ta Madalla da ke ci duk ranar Alhamis, matakin da aka ɗauka a kanta bai yi wa ɗaruruwan 'yan kasuwar daɗi ba, kamar yadda wannan ɗan kasuwa Alhaji Haladu Alƙalin Mahautan Madalla ke shaida min.
Kwana 3 da suka wuce sai muka ga mota ta zo wanda ba sanarwa ba komai, kayayyakinmu aka rushe. Ni ɗin da nke magana da kai yanzu haka ina da rumfuna na guda shida, ko katako ɗaya ban ɗauka ba.
Wasu daga cikin 'yan kasuwar irin Awwal Idris Tofa na ganin ba a kyauta musu ba sakamakon da su da aka yi ba tare da samar musu da inda za su koma ba.
Tabbas ba a samu mana da wannan gurin ba, kuma ba a gaya mana ba. Balanta a ce an gyara za mu koma a gurin zuwa maganan nan da muke yi da kai.
Su ma mata 'yan kasuwar ga abin da suke cewa.
Sunana Jummai. Tun shekaran jiya ban iya cin komai ba gidana. Ga yara suna kuka ba abinci. Kawai sai aka cewa an tada kasuwa, kuma ba wani kasuwa da zamu ci. Haba.
Sunana Rashida. Har ga Allah ban ji daɗi ba, saboda dole percentage ɗin mutanen da ke siyan abin sun ragu. Yanzu ma gashi har yanzu ina zaune bai ƙare ba.
Haruna Kaniko shine kakakin shugaban karamar hukumar, kuma ga abin da ya ce a matsayin dalilin rushe kasuwar.
In ka je kasuwar Madalla yanzu zaka ga har ƙarfe an sa saboda kar a zo bakin titi, because da zarar an zo bakin titi.
An baza kolin kasuwa yana kulle hanya. To kaga dole ne a ɗauki irin wannan matakin because an yi abin ya gagara.
Dama dai an daɗe ana neman hanyar tada wannan kasuwa da ta shafi sama da shekaru 30 a inda take sakamakon kasancewarta ga bakin hanya. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sake yin watsi da tayin gwamnati na Naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata, ko da yake sun sassauto daga adadin da suke buƙata tun da farko na Naira 615,000 zuwa Naira 494,000. Ko a makon jiya an tashi baram-baram tsakanin wakilan ƙwadagon da na gwamnatin Najeriya bayan miƙa musu tayin 57,000, sai dai a zaman na yau Talata gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin 3,000 kan wannan adadi, wanda ya mayar da shi 60,000, wanda NLC ta sake yin watsi da shi, ko da yake ita ma ta rage naira 3,000 daga adadin da ta miƙa a makon na jiya. An shiga takun saƙa tsakanin gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyoyin 'yan jarida a ƙasar, lura da yadda ake ci gaba da kamawa da kuma tsare 'yan jaridu a gidan yari. Na baya-bayan nan da sojojin suka kama shine Usman Todu da kuma Idris Soma na Maiga, waɗanda aka kama saboda kawai sun rubuta labaran da suka saba wa ra'ayin sojin. Zubairu Sule shine shugaban ƙungiyar mawallafa jaridu a Nijar, wato ANEPI, ga kuma abin da yake cewa.
Matsalar da 'yan jarida suke fama da ita, kama-kama da ake, tun da yanzu akwai 'yan jarida guda biyu da suke gidan kaso. Na farko wanda aka fara kama, Usman Tudu, wanda bayan ya yi kwana 40 a hukumomin jandarma, tora asibiti da ta wuce an kai shi gidan kaso na Kwalo. Sannan na biyu da aka kama shine Sumana Mega, ɗan jarida na ce ma anketar, shi ma yana nan gidan kaso na yau kusan wata guda. Wannan barazana ce ga aikin jarida. Muna kira ga hukumomi na ƙasar ga sun ce za su bi doka, duk dokar da Nijar ta rata hannu ga kanta za su binta. Kuma duk abin da ya shahi aiki na jarida, dokokin da ke da kwai suna nan, ba a roshe su ba. Da akwai dokar da ta ce ɗan jarida ba zai zuwa kaso ba.
Kama wato kalaman Zubairu Sule. Sabon Firaministan Chadi Almai Halina ya sanar da kafa sabuwar majalisar ministocinsa da ke bayar da damar rushe tsohuwar majalisar da ta shafe shekaru 3 ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya. Ƙungiyoyin farar hula a Kamaru sun ja hankalin gwamnati kan nuna halin ko in kula da suka yi da al'umma, musamman na arewacin ƙasar, dangane da tsananin zafin ranar da ya addabe su. Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen da ake wa laƙabi da Nautar a ƙasar ta Kamaru, Abdullahi Harisu, wanda ya yi wannan kira, ya ce kimanin mutane 50 zuwa 60 ke mutuwa a kowace rana a tsakanin Marwa zuwa Garwa sakamakon tsananin zafin.
C'est parce qu'il y a eu un silence assourdissant.
Hakan na faruwa ne sakamakon shiru da mahukunta suka yi, baya ga shugabannin gargajiya da limamai da suka buƙaci yin addu'o'i na musamman domin samun ruwan sama. A hukumance, babu wani abin da gwamnatoci ke yi, kama daga na yanki ko na ƙananan hukumomi, babu wanda ya ɗauki wannan matsala da muhimmanci. A Marwa da Garwa, waɗannan manyan garuruwa na binne akalla mutane 50 zuwa 60 a kowace rana saboda wannan zafin rana. Kamata ya yi mahukunta su fara wayar da kan jama'a, su shirya motocin rarraba ruwa zuwa unguwanni. Bugu da ƙari, mataki na gaba sanya jami'an kwana-kwana da motocin ɗaukar marasa lafiya, sannan a kula da masu cutar hawan jini da ciwon siga da tsoffi da jarirai. Ya zama suna samun kulawar asibiti a kyauta. Gaskiya mutane na mutuwa, hakika wannan bala'i ne.
Il y a eu vraiment, c'était catastrophique.
Fassarar kalaman Abdullahi Harisu. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu na shirin jan ragamar jam'iyyar ANC zuwa babban zaɓen ƙasar, wanda ko dai ya iya ɗaga martabar ta a rumfunan zaɓe ko kuma ta fuskanci mummunan shan kai a tarihi, kamar yadda masana ke hasashe. Da yiwuwar Julius Malema na Afirka ta Kudu da ya fice daga jam'iyyar ANC mai mulki kuma ya kafa jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi kan iya kasancewa ubangida a siyasar ƙasar idan har jam'iyyar ANC da ke mulki a ƙasar ta rasa rinjaye a babban zaɓen da ke tafi gobe Laraba. Koya masana ke kallon tafiyar siyasar ƙasar? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Shi Julius Malema yana daga cikin wato matasan 'yan siyasa a Afirka wanda saboda aƙidar shi da kuma ainihin jajircewar shi akan ainihin wato yi wa 'yan Afirka ta Kudu adalci yasa ya samu karbuwa, ba wai kawai ma Afirka ta Kudu ba, kusan a kowane ɓangare na Afirka ɗin nan. Yawancin koke-koke da ake yi cewa ainihin jam'iyyar ANC ta bar aƙidu wanda Mandela ya ɗora ta a kai ya jawo wa shi Malema farin jini, da kuma irin bayanai da yake yi a ainihin majalisa ya sa mutane sun yadda da shi, sannan kuma jam'iyyarsa ta samu karbuwa, wanda ake gani cewa wannan abun zai sa wannan jam'iyya din ta kada jam'iyyar ANC a wannan karo din, duk da akwai kaman hasashe da aka yi cewa jam'iyyar ANC za ta iya samun kusan kashi 50% na ainihin wato 'yan majalisun kasan. To amma dai wannan duka ana gani kaman a maganganu ne kawai wanda ake yi, saboda karbuwan da shi Malema ya yi ana tunanin cewa zai iya kawo ANC ainihin wato ci baya a wannan zaɓe da za a shiga.
Masanin siyasa Dr. Kabiru Lawanti. Tsohon madugun 'yan adawar Zimbabwe Nelson Chamisa ya ce har yanzu yana ƙoƙarin tattaunawa da shugaba Emmerson Mnangagwa a yunkurin lalubo maslaha a game da takaddamar da tashi mai bayan zaɓen 2023. Da yake jawabi ga manema labarai a karan farko don baya da ya sauka daga kujerar shugabancin jam'iyyar adawa a farkon shekarar nan, Chamisa bai fito karar ya bayyana cewa ya dawo fagen siyasa ba, sai dai ya ci gaba da bayyana adawarsa da gwamnati mai ci. Ga dai abin da yake cewa.
Na tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki har da sarakunan gargajiya, manyan 'yan kasuwa, ƙungiyoyin fararen hula, jam'iyyun siyasa da jami'an diflomasiyya da ke aiki a ƙasar. A wani mataki na musamman, na kuma nemi majami'a ta shiga tsakani a wannan batu. Na yi ƙoƙarin sanya shugabannin majami'u da kuma ƙungiyoyin da ke wakiltarsu a cikin wannan lamari don su taimaka mana wajen warware wannan takaddamar da ta tashi sakamakon zaɓen da ya gabata da kuma batutuwa masu sarkakiya da suka shafi tafiyar da ƙasar.
Fassarar kalaman Nelson Chamisa. Ƙasashen Norway da Spain da kuma Ireland sun cika alkawarin da suka ɗauka na amincewa da ƙasar Falastini yau Talata, kamar yadda yarjejeniyar Oslo ta samar da a shekaru 30 da suka da ta buƙata, wadda za ta baiwa birnin Kudus damar zama cibiyar ƙasashen Isra'ila da Falastinu. Birnin Oslo na Norway ne ya ɗauki nauyin taron da ya shata wancan tsari na kafa waɗannan ƙasashe biyu da za su zauna kafaɗa da kafaɗa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a makon jiya ne dai ƙasashen uku suka bayyana shirinsu na ayyana yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa, alkawarin da suka cika shi a yau, inda Firaministan Ireland Simon Harris ke cewa.
A yau, Ireland, Norway da Spain muna sanar da cewa mun amince da yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa. Na tattauna da wasu shugabanni, ina kuma da ƙwarin gwiwar cewa nan da 'yan makonni, ƙarin ƙasashe za su goya mana baya kan wannan muhimmin matakin da muka ɗauka.
A nasa jawabin, Firaministan Spain Pedro Sanchez bayyana matakin da suka ɗauka ya yi a matsayin gata ga Isra'ila, ba wai ga Falasɗinawa kaɗai ba.
Amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa bai tsaya ga yi wa tarihi adalci ba, mataki ne da zai tabbatar da zaman lafiyar baki ɗayanmu. Samar da ƙasar Falasɗinu tare da Isra'ila ita ce hanya ɗaya tilo mai ɓullewa da za ta samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya.
Tuni dai Isra'ila ta yi Allah wadai da matakin ƙasashen na Ireland, Spain da kuma Norway, wanda ta bayyana a matsayin goron kyauta da suka miƙa wa ƙungiyar Hamas.
Ma'aikatar lafiya a yankin Gaza na Falasɗina ta ce zuwa yanzu tana da alƙalaman mutane 36,096 waɗanda Isra'ila ta kashe tun bayan faro hare-harenta a ranar 8 ga watan Oktoban bara. Wata ƙaƙƙarfar guguwa da tsawa ta halaka mutane 21 a Amurka tare da lalata ɗaruruwan gine-gine, abin da ke zuwa bayan gargaɗin masana yanayi kan ƙaruwar gurɓatar yanayin. Rukayya Abu Kabara na ɗauke da rahoto.
Ya kashe mutane takwas a birnin Arkansas, sai wasu bakwai a birnin Texas da kuma huɗu a Kentucky da ƙarin wasu biyu a Oklahoma. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce an sami tsawa mai gigitarwa a yankunan New Jersey da New York da Pennsylvania farawa daga safiyar jiya Litinin. Hukumar ta ce a yanzu tana sanya idanu kan wasu mutane miliyan 30 da ke zaune a yankunan da yanayi ke barazana, musamman waɗanda ke arewa maso gabashi da kuma ƙuryar gabashin ƙasar. Da yake bayani, gwamnan Kentucky Andy Beshear ya ayyana dokar ta ɓaci a yankin jiya Litinin, la'akari da ƙarin gargaɗi da hukumar bada agajin gaggawa ta bayar na samun ƙaruwar lalacewar yanayi. Kawo yanzu akwai mutane bakwai da suka ɓata, ciki har da ƙananan yara 'yan shekaru 2 da kuma shekara 5, sai kuma wasu mutane sama da 100 da suka jikkata.